Assalamu alaikum. Da farko za mu so mu ji cikakken sunanka, sannan mu ji matsayinka a wannan tafiya ta jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Rijau.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Adamu Salihu Rijau, ni jigo ne, abinda Turawa ke ce ma stakeholder a People's Democratic Party, PDP, a Rijau Local Government.
Na'am, to gashi wancan lokaci an dakatar da faɗin sakamakon zaɓe saboda kurakurai da aka samu a gundumar Tungan Magajiya, wanda ya kai ga har aka ce zaɓen bai kammala ba, abinda ake kira inconclusive a turance, wanda za a sake zaɓe a mazaɓu uku a gundumar Tungan Magajiya. To gashi dai kwana tashi kwana tashi har hukumar zaɓe mai zaman kanta ta sake saka ranar 15 ga watan Afrilu, wato ranar Asabar mai zuwa, da za a sake wannan zaɓe. Shin wani kira za ka yi ga al'umma na su sake bawa jam'iyyar PDP goyon baya kamar yadda suka bata a wancan lokaci?
Alhamdulillah, ba abin da za mu ce ma Allah Subhanahu wa ta'ala sai godiya, saboda mu yaran dattijai ne. Kowane lokaci abin da suka nuna muna shine duk cikin kowane hali muke, to mu kasance masu tawakkali, masu godiya ga Allah. Allah cikin ikon shi ya kawo lokacin zaɓe. In ban manta ba, nan da kwana 4 zuwa 5 insha Allahu za a kammala waɗannan zaɓe a mazaɓaya guda uku da suka rage a Tungan Magajiya. To mu jam'iyyar PDP dama mu law abiding citizens ne, mutane ne masu biyayya. Duk abin da aka ce doka ne, muna ƙoƙari mu tsaya ga doka, muna kuma bin doka daidai da ta dace. Wannan dalili ya sa muka ce to ba wani abu za mu yi ba mu illa neman alfarma. Mun sani an ba jam'iyyar PDP dama ta taka rawan gani zaɓen da ya gabata, kuma bisa ga yadda abubuwan suke faruwa ya tabbatar muna da cewa mutane suna da soyayya ta jini ma jam'iyyar PDP. Wannan zaɓe da ya rage a mazaɓaya guda uku, akwai Hakimin 1, akwai Hakimi 2, akwai Unguwar Mamman Tunga. Muna kira ga mutanen waɗannan wurin da don Allah, akwai ƙuri'u kaman guda 1,600 da wasu abubuwa na kai. Muna fata kuma wannan zaɓe mu samu kaman ƙuri'a 1,500 sun fito zaɓe. Muna roƙonsu, muna kuma ba su assurance ɗin in Allah ya yarda ga zaɓe za a yi ta lafiya, za a gama lafiya. Wasu maganganu da suke ji da ke firgitar da su cewa ƙila za a yi faɗa, ƙila za a samu rashin tsaro, ƙila za a samu wasu matsaloli da zai sa mutane su ji tsoro ba za su iya fitowa ba. To mu muna roƙonsu don Allah su fito kwansu da kwarkwata. Rijau ƙasa ce ta zaman lafiya. Duk abin da kaga ya faru ranar zaɓe, gari na wayewa za ka ga mun rungumi juna a matsayin 'yan uwa, mun ci gaba da mu'amala. Rijau mun kasance 'yan uwan juna ne, saboda haka ba abin da zai faru insha Allah. Wannan zaɓen za a yi shi lafiya, za a ƙare lafiya insha Allah.
Na'am, to a ƙarshe wani kira za ka ƙara yi wa al'ummomin wannan yanki, musamman a ganin yadda in irin wannan abu ya zo na zaɓe, ko firgita su haka ko tsorata su ko a ce kar su fito ko ire-iren wannan, wani irin ƙarfin gwiwa za ka ba musamman magoya bayan ku?
Abu na farko da ka ji na faɗa shine mun Allah yadda za mu yi zaɓen nan lafiya. Mu muna da yaƙini, saboda mu ba mu shirya 'yan taba ba, ba mu shirya 'yan iska ba. Mu abin da za mu je Magajiya, za mu je neman zaɓe ne, kuma za mu ci insha Allah. Abin da nake ƙoƙari mutane su sani shine insha Allah za a tsananta doka, za a sa tsaro, za a ɗauki duk wani mataki da duk wani wanda ke tunanin zai zo ya tada hankalin al'umma, insha Allahu ba zai yi nasara ba, don ba za mu bari ma ya yi nasaran ba. Insha Allahu za mu yi duk abin da za mu yi. A to kai Malam Garba, ai mutum guda bai faɗa. Idan wani ya takale na faɗa, idan ban zo na faɗa da shi ba, ai kaga ba ya zama mahaukaci. To mu mutanen PDP mun kira hankalin mutanenmu, mun kuma tabbatar musu da cewa ba mu son kowane irin hayaniya. Abin da muke buƙata shine a je zaɓe lafiya, a tashi lafiya, a ƙirga result. Duk abin da Allah ya rubuta wanda zai ci, munan duk cikin umarni ne, Allah ya riga ya zaɓe shugaba. Amma dai haƙƙi dai ne da Allah ya ce tashi tsaye in taimake ka, to shi muke yi. To kuma in Allah da mu muna tabbatar ma mutane kowa ya hito. To ai Rijau garin kowa ne, Magaji ai Rijau local government ne. To zai yiwu a ce wani ya ce maka ka hito daga gidanku? Ai ba da shi aka yi shawarar gina gidanku ba.
Allah ya shawara da shi ne kafin ya halicce ka? To bai ya ɗaukar rayuwanka sai lokacin da Allah ya rubuta. Insha Allahu za a yi zaɓen ga lahiya kuma za a gama lahiya. Muna kira ga jama'a su hito kwansu da kwarkwatansu su sake ba mu dama. In Allah ya yarda, muna da niyan kyakkyawan wakilci. Honorable Muhammad Kwarso mutum ne da kowa ya san shi, jajirtacce, bai da kabilanci, kuma mutum ne mai amana, kuma in ya ɗauki alƙawali yakan tabbatar sai ya cika. Akwai wasu abubuwa da ya yi na rayuwa. Ai ya taɓa yin chairman na NULGE lokacin ana da kuɗaɗen. Kowane ma'aikaci da ke wannan yankin, idan ya je ya tambaye shi wane ne Honorable Muhammad Kwarso, abu na farko da zai ce jajirtaccen mutumi ne, kuma yana da amana, kuma in ya ɗauki alƙawali yana cikawa. To da haka ai kaga ba za mu yi ƙasa a gwiwa wurin kawo ma mutanen Rijau abin da zai hishe su ba. Dama dai ne ta samu, wasu sun samu dama sun taɓa, yana da kyau wasu su taɓa. Mu abin da muke cewa shine in an ba albasa to a ba yalo. In dai ana shifting mulki, wani rana zaka iske ɗiyanmu ne. Idan kuma muka bashi ana channeling ɗin shi wuri ɗaya, za mu gama bauta musu ne, ɗiyanmu su zo su bauta ma ɗiyansu, wanda ba mu fatan haka dan tunda kowa na da yanci. Allah ya samu dace.
Amin, amin. To a ƙarshe, ko akwai abin da ban tambaye ka ba wanda kake so ka isar wa al'umma, musamman na Rijau baki ɗaya, kusan yadda salon siyasar ya ɗan sauya, kamar yadda shi mai girma ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP yadda ya nuna dattako lokacin da aka ce abokin takararsa ya yi nasara, ya je har gida ya taya shi murna, ko za kuma za ku ɗauki irin wannan salo?
Eh to, ka san kowa na da irin halittar da Allah ya mishi, Malam Garba. Abu na farko shine in Allah ya yarda, duk wanda ya ci zaɓe, ni Adamu Salihu Rijau zan yi congratulating ɗin shi. Don ni abin da nake fata shine mutane ya zama na su ne suka zaɓi abin da suke so. To duk wanda Allah ya ba, zan yi congratulating ɗin shi. Abu na biyu kuma, ina son in ja hankalin gwamnati. Allah shine gwamnati. Duk abin da kaga Allah ya baka dama, yan maka yayi kaɗan daga cikin mulkin shi, ba ma mulkin shi ba. Don Allah in ya saki mulkin shi ɗan ƙarami, Rijau ba ta iya ɗaukanta. To suna amfani da yara yan midiya, suna ta maganganu, suna ta zage-zage, suna haɗin gada mutum ya je Magajiya, duk wanda ba ɗan Magajiya ba gada ya kaza, gada ya kaza. To mu muna so su jawo hankalinsu, su gaya musu muna cikin wani critical situation, ƙasar babu zaman lahiya. Wani zai yi unhwani da wata dama ya ƙarama, ya ji na ce sai na taɓa wani, sai ya je ya riga ni taɓa shi. To ni da na yi makin furuci, ka gani abin zai zo ya shafa. To mu muna son do Allah, tunda waɗannan yaran nan ƙannan mu ne, ɗiyan mu ne, da yawan su abokan mu ne. Do Allah muna son waɗanda ke da hurumin yi musu magana da daman da suke ɗan ba su, suna ganin cewa su masu gidansu ne, su gaya musu su mai da hankali wurin tallan abin da zai kawo ma Rijau ci gaba, su mai da hankali wajen zakulo abubuwa na ci gaba, su kuma neman ma mutane alfarma yadda za a yi Rijau ta samu ɗaukaka. Ba wai su biyo suna yau bayana, gobe wani, jibi wani, gata wani. Mu ba mu fatan waɗannan abubuwan nan su ɗore. Abin da muke fata shine duk lokacin da zaka karanta rubutu, ya zama rubutu mai ma'ana ne na ƙaruwa, wanda yake kila information ne kake ƙoƙari ka isar ma wanda bai sani ba na wani abu da ke faruwa ko kuma wani abu da zai faru da zai kawo ci gaba Rijau. Abin da na ɗauka social media kenan. To amma da suke ƙoƙari su mai da shi majalisa na cin mutunci da walakanci da zage-zage, mu muna fata Ubangiji Allah ya sa su karan kansu su gane wa'annan masu gidan nan nasu, ɗiyansu suna ƙasan waje, ɗiyansu ba su koyar da su zo nan, sannan ba su ya ɗaukar su su aje su takara, sannan ba su yadda su ɗauki ɗiyansu su haɗa su aure. In abin arziki suke yi, a ya kamata yanzu akwai misalai da yawa, Alhaji wani ya ɗauko ɗan ɗan wani talaka da ke mai midiya ya haɗa ɗiyansu aure, inda za su gane cewa lallai su abin da suke abin alheri kenan. To ɗiyansu ma in suka fara suka ce suna son su, to daga lokacin alaƙa ya yanke. Mu gida an tahiya ya haɗa su, sukan bambanta rayuwar ɗiyansu. Waya, hatta waya ɗin da ake social media, ɗiyansu na 100,000, miliyan 1 suke riƙewa. Kai kana nan kana fama da na 35,000, 40,000, wata ma tsohuwa ce zaka samu ka sai kana lallaɓa rayuwanka. Ƴaƴansu sun wuce makarantayya ƙasashen waje, kai kana nan yan diploma ma na ƙauye baka samu ka iya yi ba. To ai ya kamata idan mutum ya ce maka zo je ka yi mu wani rashin mutunci, ka ware tambayan shi, shi bai da ƴaƴa ne ko ba su da waya ko ba su yi su ilimin da za su iya yin wayannan abubuwan nan ba? To mu muna kira, muna jawo hankalin matasa su sani, in ka ce wani mai gidanka ne, to wannan mai gidan in ya yarda kai yaron shi ne, to ya kwatanta rayuwanka da rayuwan 'ya'yan shi, tunda dukan ku halittan ku aka yi, kai ma kana da iyaye. Da yawan su masu social media ga marayu ne. To wani irin alfarma ne suka samu a gonatancen ma ko ku a wurin masu gidansu da suke tunanin cewa ya yi daidai da za su iya ɗaukan su su yi ta musu kiɗi suna waƙa saman titi?
Suna zuba ma kansu da mutunci. Mu muna kira gare su da don Allah don Annabi su mai da hankalin su wuri guda, su fara tambayan kansu menene yasa Allah ya halicce ni tukunna, saboda in social media ne a'a koko saboda in bauta ma Allah. Sai ka kalli ta inda rayuwanka ke da rauni sai ka gyara. In kai wannan abubuwan nan, ko Allah da iyayenka ma, ko iyayenka za su yi farin ciki da kai, kuma in iyayenka suka yi farin ciki da kai, Allah lamunce ma lamarinka yake. Allah ya sa mu dace.